Ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallace.
To masu kallon mu a wannan safiya, assalamu alaikum, da fatan mun waye gari lafiya. Barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Afirka Gari Ya Waye. Shirin da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kada a mance dai, har kawo yanzu muna tattaunawa tare da duba abubuwan da suka biyo bayan wannan sakamako na zaɓen 2023 da gabatar na shugaban kasa da na 'yan majalisun tarayya a duka faɗin ƙasar, wanda kuma hukumar zaɓe ta ayyana Bola Ahmad Tinubu na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓe a jiya, yayin da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP ya rufa masa baya, da kuma wato Peter Obi na Labour yake zama na uku, yayin da Dr. Kwankwaso ya zo na huɗu. Kada a sha'afa, har da wato Prince Adebayo Adewale, wanda shine ya zo na shida a wannan zaɓe da aka kada. To muna ci gaba da kawo muku batutuwa dai da suka shafi sakamakon zaɓen da yadda al'umma ke kallonsa, da kuma yadda shugabannin ƙasashe daban-daban suke taya shi sabon shugaba murna, da kuma kalubalen da wasu jam'iyyu ke ganin cewa ma za su kalubalanci wannan zaɓe a gaban kotu. To farko dai za ku kasance tare da ni Umar Muhammad Gombe da kuma aboki aiki
Fa'iza Yakubu Ali. Masu kallon, barkamu da wayewar safiyar yau Alhamis. Fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya kuma mun fito bakin aiki lafiya. Muna fatan Allah ya sada mu da alkhairan wannan rana. Shirin da ke cikin sa Allah kai mana tsari da shi. Da fatan za ku gyara zaman ku gaban akwatin talabijin ɗinku domin biyo mu a cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, domin ganin yadda shirin zai kasance. Barkamu da safiya, Umar.
To barka dai, Fa'iza.
Fata an fito lafiya.
To alhamdulillah, lafiya ƙalau. To yau za mu ce an shiga rana ta biyu kenan da aka ayyana shi wannan Bola Ahmad Tinubu a matsayin shugaban ƙasa yawa mai jiran gado, wanda ake cewa a turance president elect. To akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu kalla, amma a gurguje kafin mu shiga zagaye na biyu, wato wanda da tare da bakonmu, inda za mu kalli hukumar zaɓen makanta da kuma wato zaɓukan na 2023 ɗin. To amma kafin nan, abubuwa da mafi jan hankali da suka faru shine shugaban ƙasan Amurka Joe Biden ya taya shi wannan zababben shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu murna, da sauran shugabannin ƙasashe daban-daban, wanda kuma suke kira da ya yi abin da ya kamata. A duk dai ga sakonnin yadda suke zuwa. To sa'annan kuma sai ziyarar da shi zababben shugaban ƙasa ya ajiya ya kai wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a can Daura, wanda har ma ya je nuna masa Wannan certificate, katin shaida kenan na nasararsa da INEC ta bashi, tare da shi mataimakinsa wato Kashim Shettima.
Mm. Na'am.
To sun je sun yi hotuna, sun tattauna, sun yi murna, sun an ɗaɗɗauki hotuna.
Mm.
To wannan ziyarar kusan za a ce ta zo a kan gaba wanda wasu ke ganin cewa ashe har yanzu shi Bola Ahmed Tinubu yana da biyayya ga shi shugaban ƙasa, duk da wasu na ganin kamar cewa akwai ɗan ƙura haka, ya ɗan fusata a wasu lokuta a baya.
Shugaban ƙasa. Mm.
To amma kin ga yana karɓan wannan certificate ba inda ya bai ma yi tunanin ya tafi Lagos ko ya je yawa, sai kawai ya tafi Daura, yawa, ya je nuna masa.
Ya je ya ko wani waje ba, sai tunanin ya bi shugaban ƙasa. Mm.
To wannan ya nuna cewa suna tare, kuma akwai yiwuwar, ni dai a tunanina, akwai yiwuwar ƙara gishiri da manda a cikin wasu bayanan da zaki ce ana cewa akwai ɓaraka tsakani.
A tsakanin su, na'am, ba shakka.
To ya kika kalli ziyarar? Ban sani ba ko ke ba kin je Daura ne, jihar ki ce ta Katsina.
A'a, ba ni. Ni ma gaskiya abu ne da ya ɗauki hankali na kuma ya ban sha'awa matuƙa, saboda ya nuna cewa wato har yanzu akwai wani girma da girmamawa a tsakaninsu.
Eh, sosai.
Tunda ya bi shi bai jira ba, in wani ai zai jira tunda dai zai dawo.
Eh, yawwa, kin gani, eh, nan fadar shugaban ƙasa, eh,
Zai jira tukunna ƙila ya bi shi wato fadar shugaban ƙasar domin ya nuna, amma ya yi tunanin daga karɓa jiya, a jiya ya karɓa ƙarfe 3 kuma har ya wuce ya je nuna.
kawai ya wuce, eh, ya wuce kuma, eh, sosai sosai, eh,
To kaga wannan akwai wata fahimta sosai tsakanin su da girmama, wanda inda akwai abubuwan da mutane suka faɗi da hakan ma ba zai faru ba.
Gaskiya ne.
Mm.
To baya ga haka Fa'iza, akwai taro da jiya jam'iyyar Labour ta kira, wanda shugaban ita jam'iyyar da kuma mataimakin shi ɗan takarar shugaban ƙasa a Datti Baba Ahmad suka yi, wanda sun ce su za su ƙalubalanci wannan nasara ta Bola Ahmed Tinubu a gaban kotu.
Mm. Mm. Na'am.
Har ma shi Dr. Datti Baba Ahmad ɗin yake cewa mun shiga wannan zaɓen ne a matsayin LP, kuma mun yi nasara da sunan LP, sannan kuma za mu ƙwaci haƙƙinmu da sunan LP.
Mm.
Wato suna alfahari da jam'iyyar.
Da jam'iyyar, na'am.
Yanda kuma wato Fa'iza, in kika kalli zaɓen za ki ga akwai abin burgewa fa da sha'awa yadda Peter Obi ya taho ya taho ya taho har ya zo ya samu ƙuri'u miliyan 6 da wani abu.
Sosai a ciki. Shida. Wanda ba a yi tunanin hakan ba.
Ba a yi tunanin haka ba.
A hasashen wasu ma suna tunanin duk in ya samu ƙuri'u ba zai wuce miliyan 2 ba. Ko miliyan 1 da ɗori, amma sai aka ga har ya kai miliyan 6.
Yawwa, kin ga ko miliyan ɗaya da wani abu. Sai gashi nan yana nema ya kama ka ba yawa, ba yawa sosai, ba tazara sosai.
Tsakanin shi da ma Atiku Abubakar babu yawa sosai. Mm.
Sannan kuma wannan karansa na farko da ya nema, ko da yake za mu iya cewa shi da Bola Ahmed Tinubu duka karansu na farko ne da suka nema, to amma suna da bambanci ta wasu fuskoki daban.
Karansa na farko bayan shi kuma Atiku shekaru karo na farko kenan, na'am. Fuskoki, mm.
Watakila an jima da baƙonmu ma iya kallon wannan fuska.
Na'am.
Amma dai a shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Atiku Abubakar sun yi ta neman wannan kujera a baya.
Ba shi ba ne karansu da farko, na'am.
Eh, eh, haka ne. To sa'an nan kuma idan muka koma jihar Kano, kin ga akwai wannan maganan nan ta shugaban masu rinjaye na wannan majalisa ta tara da take shirin karewa, wato Honorable Ado Doguwa, wanda ke wakiltar Doguwa da Tudun Wada a jihar Kano.
Mm. Tudun Wada, na'am. Mm.
Wanda yanzu haka jiya wata kotun majistare a Kano ta wato miƙa shi gidan gyaran hali har sai zuwa ranar 7 ga watan takwas ɗin, ga watan uku ɗin nan da za a sake ci gaba da sauraron shari'ar.
Mm. Sauraron ƙara.
Wannan abin nan da wato da ya faru a Doguwa da ma Tudun Wada ɗin, kin ga akwai wani gini na jam'iyyar NNPP da aka ƙona, aka cinna masa wuta, kuma abin takaici har da mutane aka kashe a ciki.
Mm. Ƙona. Mm.
Mutane biyu sun mutu a ciki, banda waɗanda suka jikkata, banda dukiyoyin da aka rasa.
Na'am.
To a yadda zargin yake, don ita hukumar 'yan sanda ɗin ne da kanta ta shigar da ƙaran kuma ta kama shi a filin jirgin Malam Aminu Kano yayin da yake shirin tahowa Abuja, kuma aka wuce da shi ofishin 'yan sanda, daga nan kuma aka gurfanar da shi ba tare da ɓata lokaci ba.
Mm. Jirgin tashi da sauka. Mm.
To a yanda shaidu suka ba da bahasi, sun nuna cewa shi yake jagorantar 'yan daban ma da kansa wajen cinna wuta da saka fetur Da cinnawa ginin wuta duk da shi aka yi.
Mm. Mm. Subhanallah.
Kuma shugaban masu rinjaye na majalisa masu yin dokoki a tarayya don al'umma su amfana.
A ce kuma shi ne ya Da shi aka yi ɓarna.
Yawwa, eh, sannan akwai waɗansu da aka yi ta nuna su ma a wasu bidiyo na a wannan kafofin sada zumunta wanda suke bayani da kansu, duk ga jini a jikinsu, an harbe su da bindiga, suka ce shi ne da hannunsa ya harbe su. To kin ga irin waɗannan shaida ɗin, watakila kuma koda ba gaske ba ne, za ka iya amincewa saboda wasu ɗabi'u da ya sha nunawa a baya.
Na'am.
Kamar misali, ai ya taɓa fitowa yana cewa duk wanda bai zaɓi APC ba a zaɓen nan da ke tafe zai ci kaza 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 ubansa.
Na'am.
To irin waɗannan ko da tsiya ko da kaza. Kuma akwai wani abu da ya faru kwanakin baya a gidan gwamnatin jihar Kano wanda aka ce har ya gaurawa shi A baya ga ɗan jaridan, ya gaurawa ma shi mataimakin ɗan takarar mataimakin gwamna na jihar, ya mare shi.
Wa wani ɗan jarida mari ko?
Ba ma wancan ɗan jarida ai za a ce wani ƙaramin mutum ne.
Me ya mare? Subhanallah.
Mataimakin ɗan takarar gwamna, wato wannan da ake cewa Murtala Sule Garo.
Gwamna. Sule Garo.
Marinsa ya yi ma har ya jefe shi da kofin ti, idan baki mance ba.
Subhanallah.
Daga bisani kuma aka ce a yayin tattaunawa ya mari ɗan jaridar. To wannan za a ce ƙaramin alhaki ne ma shi ɗan jaridar.
Ɗan jarida. Na'am.
Fa'iza, don yanzu wani ɗan siyasa ya mare ki sai a ga kamar ba wani.
A wani abu ne mana, tun da ni ma ina da 'yanci a matsayina na 'yar ƙasa. Ka gani ma ina iya kai ƙara, kuma ina iya a ɗaukan mun, wato a bi min haƙƙina da sauransu.
Eh, eh, haka ne.
Ai duk ɗan ƙasa ɗan ƙasa ne.
To dai gaskiya waɗannan abubuwa ba su da daɗin ji, amma an ce lokaci alƙali.
Na'am.
Fa'iza, za a shiga kotun nan yauwa, an shiga kotu kuma za a ji bahasi.
Tunda dai an shiga kotu ana bincike.
Shi kuma dama tun a ofishin 'yan sanda ya ƙaryata zarge-zargen shi Ado Doguwa. Ya ce ba shi da abin nan, ba shi da hannu a cikin.
Eh, amma wasu sun ce har bidiyoyi ana da su da suke nuna hakan.
To, to, in gani.
To ka ga in aka gabatar da shaidu wanda kuma kotu ta gamsu da shaidun shi ya aikata hakan, na san za ta hukunta shi.
Eh, Ƙwarai kuwa.
In kuma ba shi ya aikata hakan ba, za ta wanke shi.
Eh, sosai kuwa.
To Allah ya sawwaƙe.
To Allahumma amin. To shi wannan zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ɗin yana ci gaba da jawabi kusan duk inda ya je, har ma ya ce zai inganta, wato zai gina sabuwar Najeriya da zai sanya farin ciki a kan fuskar kowane ɗan ƙasa da ire-irensu.
A zuciyoyin 'yan ƙasa.
To wasu suna ganin cewa to tunda yaƙin neman zaɓe ya wuce, ya riga ya zama shugaban ƙasa ko an riga an ayyana shi a matsayin shugaban ƙasa, to yanzu fa duk maganganun da yake, to kila akwai ƙanshin gaskiya cewa da gaske aikin zai yi. To wasu da ke kalamai a baya cewa zai ɗora daga inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai tsaya bai kwanta musu ba.
Na'am. Shugaban ƙasa ya tsaya.
To yanzu watakila za su fahimci karatun cewa inda aka yi daidai ne ake so a ɗora daga inda aka tsaya. A to ai ko ma waye ne ya zo, ko Atiku ne ko Obi ne ko Kwankwaso ne ya shigo, ai dai zai ɗora ne daga inda aka tsaya.
Na'am. Sosai, kamar yadda jiya wato a kafofin sada zumunta na ta ganin wasu addu'o'i da suka burge ni, Umar, matuƙa.
Mm, mm.
Na san cewa tabbas 'yan ƙasa wato da yawa sun canza.
Eh,
Har wa'inda ba sa son shi kaji sun ce, to ya Allah, duk da dai ba ma son shi, ba mu zaɓe shi ba, amma ka sa Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi gare mu, kuma ka ba shi ikon yin aiki.
na. Sansa, eh, eh, shi ne mafi alkhairi. To aiki, kin ga haka an zauna lafiya kenan.
Abin da muke tunani Allah kar ka sa abu tunaninmu da muke yi na cewa ba zai mana daidai ba, Allah ka sauya shi zuwa ya mana daidai.
Eh, na ga, na ga irin waɗannan addu'o'i sosai.
To kaga irin wa'innan addu'o'in abu ne na farin ciki, duk da baka son mutum amma kaga ya samu nasara.
Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai kuwa. Eh, za ka dawo kuma ka haka ne.
Saɓanin wasu zaka ga suna ta jefan mutum da wani kalamai, har wasu zaka ga suna irin fatan Allah ya sa ma ya kasa yin komi da sauransu, wanda wannan abu ne da bai dace ba.
Eh, eh, gaskiya ne sosai, sosai kuwa.
Duk dai inda aka je aka dawo dukanmu za mu sha wahala. To gara addu'a ma mai kyau, in ƙasar ta gyaru dukanmu za mu ji daɗin ƙasar.
Sosai ne gaskiya. Shi ma gaskiya ne, Faiza. To ban sani ba ko duka da yadda yake muna ta magana ne akan wannan har yanzu bahasi ne akan masu kallon mu ma za ku ga yanda muka liƙe a bayan wannan take Wato na zaɓukan babban zaɓe na Najeriya.
Kan wato wannan babban zaɓe. A baya wanda Da har a rufe satin nan abin da za a yi ta magana a kai kenan, kuma ko ina ka buɗe hakan ake ta yi.
Yawwa, to har ƙarshen satin nan shine abin da za a yi ta yi ƙwarai da gaske, har ma fiye da haka. To ban sani ba ko za mu iya tafiya mu ɗan nishaɗantu kaɗan, in muka dawo
Idan muka da sai mu shigo tare da bakon mu. To masu kallon, fata kuna bibiye da mu a cikin shirin kuma kuna ganin yadda shirin yake kasancewa, inda a daidai nan za mu je mu dan nishaɗantu kaɗan. Idan mun da za mu shiga zagaye na ƙarshe na shirin, inda za mu tattauna tare da babban bakon mu. A dakace mu.
Ina tafi a hankali. Dai gaskiya kina burge ni, in kin sako kallabi kina tafi a hankali. To ki tausaya da halala ki taimaka ki amsawa. Isamadi.
Mega
Soyayya na baki ‘yan mata, ki taimaka ki amsawa. Ƙauna ne na baki ‘yar gata, ki taimaka ki amsawa. Dan ni dai gaskiya kina burge ni, in kin sako kallabi kina tafi a hankali. Dan ni dai gaskiya kina burge ni, in kin sako kallabi kina tafi a hankali. To ki tausaya da halaka ni, soyayya nake nema, kome kin ce zan yi. To ki taimaka dan halaka ni, soyayya nake nema, kome kin ce zan yi. Ban dama ce nai suna ba, koma a cewa kena ni dai buri na ki gane cewa ni mai son ki ne. Ban dama ce nai suna ba, koma a cewa kena ni dai buri na ki gane cewa ni mai son ki ne. Dan ni dai gaskiya kina burge ni, in kin sako kallabi kina tafi a hankali. Dan ni dai gaskiya kina burge ni, in kin sako kallabi kina tafi a hankali. To ki tausaya da halaka ni, soyayya nake nema, kome kin ce zan yi. To ki taimaka dan halaka ni, soyayya nake nema, kome kin ce zan yi.
It's that mega producer on the Mega Mix.
To madalla masu kallon, barkamu da cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa kai tsaye daga nan Kaftan TV, da fatan kuma mun nishaɗantu da wa'innan fayafayen. Inda a daidai nan mun shigo zagaye na ƙarshe na shirin.
Inda za mu tattauna tare da bakon mu kan maudu'in da muke ɗauke da shi. Barkanmu da dawowa.
To, barka da Fa'iza. To, a yau masu kallon mu, kamar yadda muka faɗa a zagaye na biyu na kuma ƙarshe a cikin wannan shiri, za mu duba wato dai akan abin da ya shafi ita hukumar zaɓe ta INEC, zaɓukan 2023 a ma'auni ko a mahangar masana a Najeriya har ma da wato da ƙasashen ƙetare. Wanda kuma muka gayyata don duba wannan maudu'i shine Ibrahim Mujtaba, wanda yake masani ne a harkokin fasahar zamani a Najeriya, wanda kuma yake ba da gudumawa daban-daban a tafuskoki daban-daban domin zaburar da al'umma a kan rungumar wannan ɓangare. Aji Ibrahim Mujtaba, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Barka da shigowa.
To, madalla.
Barka dai, Fa'iza.
To, yau maudu'in namu duba ne tare da hange da kuma kallon mashi wannan ita hukumar zaɓen kanta da kuma zaɓukan da ta aiwatar, wanda yake cike da nasarori a lokaci guda kuma da ƙalubale. Farko ma mu kalli ita INEC ɗin, yaya za ka kwatanta wannan balaguro da aka yi, mu ɗauka ma daga 1999 da aka shigo har kawo yanzu, ya za a kwatanta yadda ci gaban INEC ɗin ta fuskar fasahar zamani?
Wato bari in fara daga nan 2023 sai in yi baya.
To, bismillah.
Reverse kenan, reverse psychology state abin nan. So kaga saboda abin da yasa na ce bari in fara da 2023, saboda ka auna ka ga me a wani stage ake a wannan 2023 din, then ina aka faru. To za ka ƙoƙarin ka gano tafiyar taka, shin ka ma yi tafiyar ko kuma baka yi tafiyar ba? So shine a 2023 an fito da sababbin tsare-tsare da yawa, daga shi training, daga model na operation, then logistics arrangement, then political parties, that's 'yan siyasa kenan ko?
Eh, jam'iyyun siyasa.
Sai da nan observers.
Masu sanya ido.
Yawa, masu sanya ido, then wasu partners in government. Duk an duba wannan, sannan kuma sai na'urar
BVAS.
Fasahar zamani.
Eh, ok, to gaba ɗaya kenan, duka cikin fasahar zamani.
BVAS, gaba ɗaya, To kaga wannan duka 2023 ɗin nan, duk wayannan abubuwa ne, components ne na INEC. Sai ka duba 1999, abubuwa nawa ake da shi? To sai ka ga babu. Sai ka zo kaɗan 2023, 2003, menene aka canza? To kaga ba wani bambanci sosai. 2007,
7.
Wannan shine ma ake maganan massive rigging ko?
Shi ma dai Eh, massive rigging na Professor Iwu, eh.
Rigging wannan wanda kowa Iwu, lokacin tsohon shugaban kasa Obasanjo, har international community ita ma duk ta faɗa wannan massive. Shi kansa shugaban ƙasar lokacin da marigayi Yar'Adua ya ce wannan process ɗin da ya so, saboda haka za a investing a reforms. To tun daga wannan lokacin aka fara reforms. Goodluck ya zo, lokacin Jega aka kawo Professor Mahmud Attahiru Jega.
Jega, eh.
So wannan a wannan lokacin shine kan wato aka shiga wani sabon babi, wanda shine tafiyar yanzu take ta tafiya a lokacin Jega.
An wuce kuma Batun wani rubutawa da hannu a yi ta tattara sakamako a wancan lokaci da hannu da biro.
To duk a hankali, yes. To kaga lokacin Professor Attahiru Jega aka kawo zancen PVC, permanent voters card, wanda da sai ka gama kafin a da mutum ɗaya zai rajista kamar guda biyar.
Haka ne. Kuma ba za a gane Ya dangwala a can,
ba a gane ba. a ce dangwala a nan gidan, duk haka, duk wannan. So amma a hankali a hankali duk wannan abubuwan ba sa yiwuwa. Sai zo permanent voters card shine kadai za ka iya amfani da shi. Sannan kuma a koda yaushe duk abin da kake kai a hukuma, za ka duba ka ga ina ne za a iya samun baraka. Shi kuma ɗan siyasa zai ga ina ne ake da baraka da ina ne kuma zai amfani da shi dan ya sami sakamakon da yake ba. Strategy na mai kyau da mara kyau duk zai fito da shi. Kai kuma a hukuma, ya za ka yi ka kawo tsari da zai rufe wancan barakar?
To kaga lokacin Professor Attahiru Jega aka fara kawo wannan permanent voters card din da card readers din nan. Bayan da ba a yi ba a abin nan ɗinsu a me ke da suna akwai ƙwaya bai yiwu ba saboda security features din. Sai dai ma ya kasance maybe ko a sace ko kuma a karɓe daga gurin wani, duk dai irin wannan. Wato kaga wannan ya shafi kamar ya shafi kowa ne. It's an all of society abu ne da ya shafi dukkan mutane. Kowa zai zama yana cikin wannan abin. To sai mu dawo wannan 2023 yanzu kenan. To wannan an yi massive reforms, an kawo sababbin tsarurruka da yawa, wanda shine aka zo yanzu misali kana zaune za ka iya duba shaidar kana da rajista din ba tare da ka je ko ina ba, da wayarka duk za ka iya wannan, wanda da duk babu. Za ka san adadin namban polling units da kuma a ina suke duka, duk an samu wannan ci gaban. Sannan kuma aka zo aka yi abin da ake cewa IReV, wato Independent Report Viewing Portal, report viewing portal na result, duk result din da aka, sakamakon da aka samu, Sai a dora akan shi.
Eh, haka lallai. sai a dora.
Shi wannan ya yi operating daban ne. Abin da nake nufi da daban, ba wai existing resource din INEC ba ne. Wannan an bashi dedicated resource ne.
To watakila nan gaba kaɗan za mu zo kan magana, tunda akwai jam'iyyun adawa da suka kalubalanci ƙarancin ɗora sakamakon akan wannan rumbun da kake magana.
Eh, wato abin da ya faru shine na farko zaben an yi ƙoƙari gaskiya. Dole zan ce ma INEC sun yi ƙoƙari, saboda behind the scenes idan baka fahimci abin ba shine zaka kawai kaman bacci suke ma shan shayi suke sun shan wule. Amma lallai lallai an yi aiki. Sai ka duba da kaifin basira. Yawanci kuma maganganu da ake yi ba da kaifin basira ake duba ba, magana ce ake yi ta sarrai, me zan faɗa in ji daɗi, ko menene zan yi amfani da shi in nuna zan iya amfani da ɗan wannan damar ya nuna lallai an samu matsalar. Yawancin abin da ake kenan, ba a yi wai based on facts. Misali yanzu na ce ok, ga matsala na gani, sai ka ce ok, lallai mun yi bincike mun gano matsala, misali guri kaza da guri kaza da guri kaza. Amma za ka ga ba wanda yake faɗin wannan, kawai sukar ake. Amma a lokacin, a ranar da aka yi zaɓe, Ranar Asabar, viewing portal ɗin kafin ka iya shiga sai ka yi registration, sai ka sa username ɗinka da password ɗinka, an authenticating.
ranar Asabar.
So that means ba daman kawai ka shiga sai an abin nan.
Sai an san kai waye.
Sai an san kai waye. To independent ce kuma sau tari mutane da suke ta tunanin wani a'a server server server, wani menene server, ba ma physical server aka yi amfani da shi ba, cloud system ne. To ka san number of Eh, ka san number of attacks din da suka repelling a ranar?
Yana nan a Oh, da gaske ne?
A'a.
Don na ji wasu na faɗa na ɗauka ko 'yan siyasa.
Ai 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 wato shine na ce ma idan za ka
An ce an yi kutse sau 100 da
100 da wani abu, eh. A yanzu misali an zo da sabon tsari. Shi ɗan siyasa na farko zai abin da ya kamata ya yi strategy ɗinsa na campaign, maybe rally, wani ya tunanin ya je town hall, wani ya tunanin ya communicating direct da grassroots, wani kuma ya tunanin ina ne hanyoyi da zai daɗa ƙara ma kansa ƙuri'u. Duk kowa zai wannan tunanin. Sannan hukuma ita ce za ta ce to mun gano cewa akwai yiwuwar za a iya amfani da kaza A, B o C, don me za mu yi mu arresting wannan. So duk irin wannan. So kaga shi yasa na ce a nan dole a commending INEC because an samu challenge, an samu technical challenge. Technical challenge kuma kamar yanzu ne misali za ka yi tafiya, kawai ka je airport, ka je komai da komai, shi airline kawai sai ce ma an samu delay. Shi kuma jirgi, kafin jirgi misali, na son misali da jirgi, abin da mutane suka abin. Jirgi na farko kafin in ka je da farko duk sai an yi airworthiness, zai checklist ɗinsa a tabbatar komai shi wannan jirgin an certifying ɗinsa zai iya tashi. Sannan flight engineer zai je nasa duba-duba.
Duka komai da komai.
Mm.
Then a sa a program operations kenan.
Mm.
Sannan shi airport da abun nan din ya zan shi ma ya sa radar tana da information din shi wannan jirgin zai bar A ya tafi B.
To.
Sannan kuma shi captain ko pilot zai flight plan da guri kaza da kaza, duk wa'annan abubuwan ne.
Mm.
Sannan kuma 'yan ground operations za su yi nasu, a tabbatar checklist, fasinjoji da suka abin nan wanda suka ba su checking ba, manifest kenan za su yi jakunkunan su, kowa ya wuce.
Mm. Mm. Mm.
Duk wannan abubuwa ne da ake yi.
Duk kafin jirgi ya tashi, eh.
Kaga process ne kafin jirgi ya tashi. Duk kai fasinja duk baka sani ba. Za ka je ne kawai in aka delay aka ce a kawai kana, ko kuma wasu abu, weather can destination din maybe akwai
Mm. Ba shi da kyau,
Weather ba kyau.
visibility.
eh.
Mm.
Duk wannan abubuwa ne duk da suke faruwa.
Amma shi ɗan adam sai ya ji kawai.
Shi kawai yawwa, to kamar inda wannan abin yake faruwa, haka zalika ma wannan, musamman harka da ta shafi na'urar fasaha da kimiyya. So kai amma sai a duba a ga me kai da ka samu wannan challenges din.
Na'am.
So kaga na farko abin da suka fara yi, don ni na kalli wannan na bi immediately, sai suka cire authentication, abin nan, the need for authentication, suka cire wannan.
Mm. Ba sai an san waye zai shiga ba.
Yawwa, sannan kuma maybe sun moving, sun dan canja algorithms din, because yanzu yanda attack yake zuwa, yawanci shi wanda zai attacking ɗinka zai ƙoƙarin ya ga wasu ports ne ake da ɗan hole za a iya listening communication, yar ƙofa za a iya listening, zan iya sa kunne in ji mi da mi da mi ake cewa, ni ma sai in shigo da nawa.
Mm. Akwai ɗan ƙofa, eh. To.
So abin da ake kenan a harkar yanayin yanar wannan, kawai duk command ne haka wani zai zauna.
To.
Sannan kuma ba mutum ɗaya ba ne misali zai yi attack ɗin, mutane ne da yawa.
Eh. Mm.
Kai kuma ko da yaushe ba a cewa lallai idan aka taru ana gano da cewa uke akwai hole ɗin. Sannan shi kuma hukuma yana ƙoƙarin ina ne ake ƙoƙarin penetrating, ina ne ake ƙoƙarin don ya tare.
Don ya tare. To amma game da tarewan, an ce an yi kai wannan hari da kutse har sau 100 da wani abu. An samu nasara kenan a mahangarka har an iya ƙara wasu alƙaluma a cikin sakamakon zaɓen ko bai kai ga haka?
To ba a ma samu matsala ba, saboda na farko mutane ma su da yadda nake ina amfani da comment ɗin mutane ne wanda suke tofa albarkacin bakin su, ba su ma comment ɗinsu baya nunawa ma sun gane yadda ita IReV ɗin take aiki ba.
Mm. Eh, haka na. To.
Abu ne za ka ɗauki hoto sai ka tura, ba wai IReV za ta automating score ɗin ba ne ba.
Oh, hoto ne.
Hoto ne za ka ɗauka sai ka tura. In ka tura, to shine sai dai ka zai ka tura na bogi misali.
Shi kuma baka iya canza hoto saboda ya zama Menene ake cewa? Ya zama JP ne ko?
JPG, ko sai dai ka altering ɗinsa.
Eh, JPEG.
Sannan sai ka altering ɗinsa. So wannan lokacin da za ka tura ɗin, ko ka kaman ba kamar email ba ne yake aiki.
Mm.
Wannan abubuwan kamar wannan haka nan, ita kamar a ce wannan BVAS tana da MAC address ɗinta, tana da maybe IP address ɗinta.
Mm. Mm.
Za ka yi amfani da public resource. So akwai yiwuwar idan aka san wannan dynamic IP ɗin, za a iya shiga misali a attacking ɗin wannan abin da ka tura, misali abin da kuma aka gani a can ya zama daban.
Da bambanci.
Amma kamar yanzu misali just yanda nake sending email, abin da na tura ma ai shi zaka gani.
Mm.
Na'am.
Eh, haka.
Sai dai in wani ya shiga wannan device ɗin sai operating kamar ni ne. Kaga wannan vulnerability, za a iya wannan, akwai yiwuwar misali za a iya wannan.
Eh, haka, eh, shi kuma daban, eh. Amma idan kutse ne kawai daga wani ɓangare, ba batun ba shi da password naka, ba zai iya.
Ba shi da password, sai dai ka hacking credentials din shi wannan BVAS din, sai ka je kana can a wani gurin kai ka tura kaman kai ne.
Mm.
To amma wannan kaga dole sai da internal sabotage, wanda ban ga alamar an yi hakan ba.
Kuma da yake akwai kwafi ma da wakilan kowane jam'iyya sun yarda cewa shine sakamakon kuma za a taho da shi.
Ake ba kowa, yawwa, Yawwa, wannan dama wai ai kawai sauƙi ne a kawo lallai, gashi nan an tura, sannan kuma ana da copy, sannan kuma ga shaidar an tura. Amma sai kaga wanda suke ta suka, sai suke ta magana, A me yasa ba a tura ba? Su tambayi wani challenge ne aka samu ba. Su ba su son su ji wannan.
Eh, kawai ba a tura ba.
Ba a tura ba, ba a tura ba, saboda haka a tsaya. Sannan kuma ita dokar ba haka ta Ta tanadar ba.
ta tanadar ba.
A ba hukumar zaɓe damar su yi abin su using, su yi creating guidelines. To yanzu misali in taya ka ta fashe ko wannan ɗinka, sai ka ce laifinka ne a technicality, misali a mota.
Eh, haɗa za ce haɗari ne.
ba za ka ƙoƙarin Za ka ƙoƙarin gyara ne, gyarawa ne. To abin da ya sa kenan.
To amma a farko da yawa yawan 'yan Najeriya sun ɗauka aikin wannan BVAS ɗin shine da an jefa ƙuri'a, da an kaɗa ƙuri'a daga rumfa, kawai za ta tafi.
tafiya Zai yi.
Yayi akwai challenges da hakan ya kamata. Wannan abu ne mai kyau, abu ne kaga da aka fara yi da farko. Sannan kuma ana maganan polling units 170.
176,000 Da wani abin nan,
176. Wani ma wane ne yake tambaya ne wai ko yake cewa na je yake cewa to a ƙara musu broadband mana. Wai dan je wai broadband ne ta ya za yi wani kai da aka using abin network yanzu baka da shi, ya kamar yanzu abin transfer ne, in abin is down ko aka samu tangarɗa wani gurin, ai za ga baka iya shiga ba. Ba wai abin baya aiki ba ne, amma an samu wannan tangarɗan. Amma me ake yi a lokacin? Shin an yi ƙoƙarin a gyara ko ba a gyara ba? An yi ƙoƙarin a gyara. So ka ga misali wai ka zo ka ta kuma argument din za ga yawanci is baseless, ba facts.
Jayayyar duk da
Jayayya, eh, kawai ana nema ne saboda idan ka zo muka dawo yanzu pattern din zaɓe, akwai wasu challenges ɗin da zan iya yadda, misali challenges na logistics. Wannan kan lallai akwai, an samu logistics.
Yawa logistic kamar yaya?
Logistics kamar
Kudaden da za a biya masu aiki ko tsare-tsaren?
Tsare-tsaren kai kaya, kai kayan zaɓe a lokacin da ya kamata. Akwai guraren da an yi latti, akwai guraren kuma da an kai da wuri.
Kuma ai an ba da dama har an shiga rana ta biyu an kaɗa ƙuri'a har ranar Lahadi.
Yawwa, an ƙara ƙuri'a. Yawwa, eh. To amma wannan kaga yawanci harkar logistic, kaga INEC ta daɗe tana wannan abu. Ni na tunanin kamar yanzu in aka ce in aka yi assignment model ko Hungarian method, wannan duk zai iya kawo sauƙi ga yanayin yadda ma ake logistics.
To yanzu kamar kai a mahangarka, kashi nawa na sahihanci za ka iya ba wannan ayyukan zaɓe da aka yi gaba ɗaya a cikin 100?
85.
Kashi 85.
Da biyar.
To kashi 85, kashi 15 bai isa a ce ya kai dalilan da za a kalubalanci.
Wannan haka, saboda abin da ya sa ya ka duba pattern ɗin zaɓen na wannan karan gabaki ɗaya canja.
Me ya canza shi?
Yawwa, na farko kana da leading candidates wajen mutum huɗu: Asiwaju, Atiku,
Peter Obi.
Peter Obi da Kwankwaso.
Kwankwaso.
Kwankwaso, na'am.
So Asiwaju da Atiku su ne suka fito a jam'iyyar da aka fi sanin su, wanda kowanne ya yi mulki. Wayannan kuma su ne
ƙanana za a ce masu
new entrants na wannan karan. Na farko, new voters, sababbin masu yin zaɓe, an same su sosai. New voters kuma ba wai lallai matasa ba, har da wanda ma
Oh, da kila bai taɓa
bai taɓa yi ba.
Ko zaman ƙasashen waje kila yanzu ya dawo ko.
Yawwa. Sannan kuma matasan nan ya kamata a gane matasa, in aka ce percentage ɗinsu, ana maganin matasa gabaki ɗaya na ƙasa, ba wai matasa na guri kaza ba ko matasa masu supporting wannan. Yau sau tari na ga ana manta da wannan lissafin.
To.
Yes.
Matasa kawai.
Matasa generally. So then kuma sai aka zo wasu sun yi zaɓe based on sun yadda da ɗan takarar. Wasu sun yi zaɓe saboda an ce musu su je su zaɓa, misali. Wasu sun yi zaɓe saboda an ɗan ba su ɗan hasafi. Wasu sun yi zaɓe saboda su bi a yarima a sha kiɗa.
Wannan abu, wannan kashi hudun haka aka yi zaɓe.
Aka yi, eh.
Sannan kuma abin da zai baka mamaki shine gwamnoni masu ci a jihohinsu
Sun taka rawa.
Wasu sun taka rawa, wasu sannan kuma ba su ci jihohinsu ba.
Jihohinsu ba, haka ne.
Wani guri kuma za ka ga sabon shiga ya ji ya taɓuka.
Eh, ƙwarai.
Misali kamar a Lagos. So,
Sakamakon ya ba da mamaki.
Ya ba da mamaki saboda nan ce jihar shi Tinubu, amma kaga Peter Obi ya zo ya ci a nan. Sannan kuma wato akwai wasu wuraren kuma kamar an yi spoiling ne, kamar ƙwace.
Lalata, eh.
Eh, ƙwace. Ka kamar yanzu Peter Obi a wannan zaɓen spoiler ne shi, amma spoiler ne, amma perception ɗinsa zai ci zaɓe, amma kuma bai yi abin da zai iya cin zaɓe ba, saboda in za ka ci zaɓe sai ka yi spread, sai ka samu spread. Shi kuma a campaign ɗinsa bai ma yi wancan campaign strategy ɗinsa, bai yi na samun spread ba, ka samu votes a ko'ina a ƙasar.
To bai samu.
Mutane nawa ya je samu, misali mutane nawa ya je convincing, duk irin wannan wanda za ka ga Tinubu da Atiku sun yi ƙoƙarin yin wannan, saboda wannan an sassan su.
Shi Kwankwaso bai yi wannan ƙoƙarin ba?
Eh, to sai daga baya, sai can daga baya zai fara wannan ƙoƙarin, ya ɗan yi latti sosai. Akwai sautari ma wanda sun zaɓe shi ne based on abubuwa da ya ɗan yi a baya, suna ganin musamman lokacin da ya kai matasa karatu.
Eh, haka.
So wasu sautarin akwai matasan da suka zazzaɓe shi, musamman a Kano, saboda irin wannan ideology Eh, wasu kuma sun zaɓe shi
Wanda shi ya lashe Kano ɗin. Daga ita kuma jihar bai sake cin wata ba.
Wasu kuma sun zaɓe shi saboda nasu ne.
Eh, haka.
To kaga abubuwa daban-daban ya ya
To amma ya mutanen LP na Obi za su fahimce ka in kace spoiler ne, wato shi kamar
To ai shi ne, ka gane, shi ne abin da yasa abin na reality ne on ground. Abin da ya nuna kenan sakamakon zaɓen zahirin kenan.
zahiri,
Na farko, strength ɗinsa me, key message, key message ɗinsa na campaign, lallai yana son Nigeria ta zama ƙasa da take producing, ba wai consuming ba. Sannan kuma matasa da suka taso, wanda aka haife su daga 2000 zuwa nan, ba su taɓa jin, ba su san wani, ba sa history, ba su san duk yadda ake yi, bai san global perspective na abin nan ba, kawai sun ji wani abu sabo da Sai ya ba su sha'awa.
Sai ya ba su sha'awa.
So ga baki, sannan kuma ga challenges da aka zo ana ta samu, challenges da aka dinga samu tun muke da suna, tun da ne ake samun challenges ne, they are similar. To amma wannan tunda ana new age ne, sai ya zo da wata irin magana misali da ya subscribing to wasu daga cikin abin nan. To bai yi magana da matasa gabaki ɗaya ba na Najeriya.
To.
Eh.
Da wasu ɓangare yayi.
Kawai da wasu ɓangare ya yi. Sannan kuma wannan ɓangaren akwai sauta, akwai matasan da kawai sun yi ne saboda kawai wasu matasan su ma suna yi. Saboda idan ka ni na gwada, idan ka tambaye su menene manifesto din shi, menene abubuwan da ya baka sha'awa, Babu, ba zai iya baka amsa ba.
manufofi ko jadawali.
Ko a lokacin da ya yi gwamna, wani irin policy ne ko vision ya burge ka, ba zai iya baka amsa ba.
To idan muka ɗauka a wannan mahanga cewa spoiler ne shi ta'adi ya yi a wannan zaɓe, ya samu miliyan 6 har da wani abu.
Wanda tsakanin shi da Atiku ma kaɗan ne.
To idan ba ta'adin ya yi ba, ina kake ganin ƙuri'un da za su tafi?
Ba su iya zuwa ko ina, saboda shi yanzu a nan ƙuri'un da Tinubu
Eh, ma'ana tun da ɓatawa ya yi, kila akwai wanda ya ɓatawa.
A ai shi wannan wanda ya kuma benefiting da abin da ya Tinubu, saboda su yanzu kamar jam'iyyar PDP sun tsaya suna faɗa tsakaninsu, ba tsaya sun putting house in order ba.
Tinubu ne.
Mutane sannan dama sun a baya sun samu dama, so mutane dai ba yadda da su suka yi sosai ba. APC kuma an samu a number of challenges.
Amma kila an dan fara kuma yarda da su daga baya da tsaro.
Eh, Tsaro da kuma harkar abin wani, akwai a lot of protest votes da suka zo daga arewa.
ya
Baya su mutu kawai shi ya sha wahala, gwanda ya gwada wa'annan din, duk da dai bai da su ba, amma bari ya ba su.
To amma yanzu da a ce shi Peter Obi Da Atiku sun tsaya takara kamar yadda suka tsaya a 2019, zaɓen da ya gabata, da kenan abin da a Turanci ake cewa hands down, da za su lashe zaɓen.
Eh, amma shine shin one way traffic votes na matasa, shin za su yadda candidature din Atiku misali?
Wanda kuma suka yadda da Obin kenan a wannan karan.
Obin, eh, Misali, wato shi Obin, ba wai ina cewa kwata-kwata ba shi da relevance ba ne, bai yi homework ɗinsa ba ne yadda ya kamata. He was too overconfident. Amma kuma a siyasa ba a yin haka. Ji abin da Asiwaju ya yi, bai yana ma magana ba, abin da ba a ce a ginsin ba, but ya ce.
Baya mai da martani akan
Shi yes, kafin ma ka yi abu ma ya riga ya shirya za ka yi, sannan ya yi abin da ya kamata yi.
Me a tunaninka ya kada shi Atiku Abubakar? Saboda ai shi ma yana da confidence wannan karan zai.
Atiku abin da ya kada shi shine na farko, house ɗinsu ba su sa shi in order ba.
Ba akwai rigingimun Wike, kamar ana ga bai tasiri sosai.
Akwai rigingimun Wike A yayi.
Yayi ko?
Kai, a yayi. Ai kuma a ƙarshe ai Atikun ya yi wani strategy din da ya kusan ya samu. Kaga na farko ya gaining from protest votes daga arewa, sannan kuma ya gaining from
Ya samu wato kaman garaba ta goma shi za a ce.
Eh, ta goma, sannan kuma da ƙuri'u da za su je saboda mutum ɗan arewa ne, duk ya samu wa'annan.
Eh, na.
Kaga arewa misali yanda suka yi zaɓe, arewanci,
Amma ba addini ba, addinanci.
cancanta. A shi ma da addini duk an Duka duk an ai, it's clear ai.
A zaɓen arewa.
Sannan kuma a kudanci an yi addini, sannan an yi cancanta, an yi ɓangaranci.
An yi ɓangaranci,
Wani ya haɗa addini da ɓangaranci, wani kuma ya yi amfani da cancanta. To shi yasa za ka ga Asiwaju har ya iya samun ƙuri'u sosai yadda ya kamata, ya kuma samu ƙuri'u yadda ya kamata abin nan. So wannan a ce abu wai wannan abin an yi wani manipulation or alteration Bai taso ba, saboda reality on ground abin da yake faɗa daban.
Bai taso ba.
Ba yadda ya nuna wani ya mugunci ko wani ba, babu wannan.
In wannan ya samu galaba, wannan yana da
Tazara ce, babu tazara sosai tsakanin su.
To ka gani, sai ka ga Shugaban ƙasa Katsina ba yadda aka yi abin nan Kano da abin nan, kuma shi ɗan siyasa ce ma aka yi kawai zai zauna yana da ƙarfi, yana da abin nan.
tazara sosai. Ya faɗi ba za a Yana kallo.
To amma ba yanda za ka yi, an yi ƙoƙari wannan.
Saboda zaɓen haka ya zo.
Eh, haka ya zo, lalle an yi ƙoƙari. Sannan kuma 'yan siyasa, wannan kira ne ga 'yan siyasa.
Saboda ma muna da ƙarancin
Yawa, eh, wannan kira ne da 'yan siyasa. Lalle lalle 'yan siyasa ya kamata su gane gari ya waye musu. Ya kamata su san gari ya waye ma masu zaɓe. Disconnect da ake samu da tsakaninka
Da talaka.
Da talaka, ya kamata a bridging wannan disconnect din. Ba wai ka ci zaɓe ba ka tafi Abuja, ka je can ba wanda ma zai san kana abin nan, sai an zo zaɓe zaka tunanin zaka fito da kuɗi. Wannan ba zai yi ba, ba zai yi ba, ba zai yi ba.
Yanzu ba zai nan gaba.
Lallai lallai dan majalisa ko senator su dawo, kowanne yana da constituency office mutanensa, kuma ya zama a ce duk wata 3 zai tattauna da mutanensa, ya ji me koke-kokensu, sannan abubuwan da zai iya yi iya karfinsa ya inda doka kuma da akwai budget din ya yi, wanda kuma ba a yi ba, idan aka ma mutane bayani za su gane. Akwai abubuwan da mutane kawai bayani suke buƙata. To lallai lallai ya kamata gaskiya a mai da hankali akan wannan. Saboda haka in ba haka ba, mutum yana ji da kuɗinsa da komai zai faɗi zaɓe.
Subhanallah. To muna godiya, Haji Ibrahim. Watakila nan gaba za mu sake gayyato ka domin mu ɗora akan wannan shimfiɗar da kai.
Godiya
Na san dai wataƙila masu kallon mu sun gane da yawa daga cikin maganganun da muka tattauna.
Muna godiya
Kwarai.
Muna godiya sosai.
To madalla masu kallon, fatan kun bibi shirin wato tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda shirin ya kasance na yau Alhamis. Sai kuma wato gobe Juma'a da misalin wannan lokaci za ku ga mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari Ya Waye. Muna fatan mun ilmantu, mun faɗakar ta wani fannin, kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu ne wato Ibrahim Mujtaba, masani akan harkokin fasahar zamani, da kuma sauran ragowar ma'aikatanmu kamar Mr. Suleiman da Emmanuel wanda suka naɗi wannan shiri, sai kuma Mr. Gerald wanda ya haɗa mu.
Da ku a wannan safiya. To duka duka anan muke da sa'aya, sai kuma gobe a irin wannan lokaci a tare mu domin jin mu, wato kallon shirinmu na ƙarshe a wannan mako. Da wannan muke ban kwana da ku, sai an jima.